Malam, wannan halin da muke ciki, an san yadda za a yi a fidda jama'a daga masifa. An ƙi ne saboda ana so a bautar da mu, kuma lokacin bautar da mu ɗin ya zo. Ina talauci, a zo a ɗan yayyafa mani wani abu, in zo ina ihu ina cewa kaza. Malami fa na addini wai yake cewa wai Tinubu bai yi niyyar fitowa takara ba, malamai ne suka matsa mai ya fito takara. Don girman Allah, wannan ya kamata ta fito daga bakin malami? Nawa za a bani akan wannan? In ina yin ɗan takara kawai in yi shi, amma bai kamata ba, bai dace ga malami na addini jagora ya furta irin wannan kalma wanda babba da ƙarami ya san ba haka take ba. Wai malamai ne ma suka yi ta roƙon shi, suka yi ta roƙon shi. Eh, wato mutum ya tsaya ya yi abu tsakaninsa ga Allah. Kai ko da cewa kai 'yan siyasa, a cikin 'yan siyasan da yawa ba su tare da shi, kuma a zahiri wasu sun faɗa. Daga ciki akwai gwamnan Kaduna, ya ce mun zauna da shi, mun nuna mai ba zai iya ba, ba zai iya ba, ya matsa. Ai kaga ishara yake maka, kai in kana da tunani sai ka kauce. Mu aika su ne in ma an kafa su ke amfana, ni da kai da wuya mu amfana, amma shi in ya dafa aka kafa dole sai ya amfana. Amma shi karan kansa bai tare da tafiyar, da yawa ba su tare da tafiyar, sai dai suna bi ne kawai saboda ƙa'ida ne na fati, idan fatin kuna nema ka je ka dafa. Jama'a, ko muna ganewa? Idan ɗan siyasa zai iya fitowa ya faɗi gaskiya akan mutum, me ke sa malamin addini ya ƙarya a kansa? Ya dace? Allah shiga da zukatanmu. Don haka Zulƙarnaini.